Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku.
Camarades combattants, le domaine de la justice est un domaine qui nous tient à cœur. Aucune nation ne peut se développer dans l'injustice. L'injustice crée des tensions, crée des conflits et crée donc des problèmes au sein de la société.
Wannan kaɗan cikin bayanin Kaftan Ibrahim Traore da ya yi shi na sabuwar shekara da 'yan ƙasan shi, ya ce babu ƙasa a duniya wanda ta ci gaba tare da rashin shari'a na adalci. Ya ce rashin adalci shi yake tada rashin jituwa tsakanin mutane, shi yake kawo ta'addanci, conflict kenan, tarzoma hamma ta yaƙi tsakanin 'yan ƙasa, shi yake ɓata duka tafiyan ƙasa na adalci. Sannan a cikin bayanin shi har ya ce har 'yan kason Burkina yanzu maimakon su yi ta bacci a gidan kaso, a'a, sai sun tashi sun yi aiki don gina ƙasa. Zan mu yi fassaran kenan bayani mai matuƙar muhimmanci na Kaftin Ibrahim Traore da ya yi maganganun tsaro da bunƙasa arziki da shari'a da karatu da har maganan AES da aka bashi ta shugabancinta shekara guda. Da farko dai Kaftin Ibrahim Traore da ya fara maganan shi ya jinjina ma sojawa kuma ya yi ma 'yan ƙasan shi barka da sabuwar shekara, ya shiga nan da nan cikin bayanin aikin da suka yi na shekaran da ta huce kuma da shirye-shiryen da suke na shekara mai zuwa. Ya yi maganan tsaro, tun da tsaro shine gaskiyan tafiya a ko'ina, in babu tsaro babu ci gaba. Ya ce sojawansu a cikin wannan wasu 'yan watannin nan kaɗai ma da suka huce, ba ma wai zancen 2025 kaɗai ta ba, sun yi wata operation wanda akwai yawan wurare da ƙauyuka da garuruwa a da wajejen shekara 5 zuwa 6 nan wuri ne wanda baya ma yiwuwa ne sojawan Burkina su shiga. Ya ce yanzu sojawan Burkina suka je suka mai da wurin centre kinsu, wurin zaman su, suka amshe wurare da yawa wanda 'yan ƙasa sun fara komawa. Ya yi maganan kuma tsaron cikin gida, abunan da suke kira VDP, wanda 'yan ƙasa ne suke ba da kansu don su yi tsaro. Ya ce za su ƙara kama musu, su ƙara kawo musu tallafi na ko kayan aiki ko na koyarwa don ya zamanto cewa sun kama don a tsara tsaro a cikin Burkina Faso. Ya yi maganan ƙauyuka da yawa wanda yanzu bayan tsaro ya zo a wa'innan ƙauyukan, mutane sun koma suna zama a wannan ƙauyukan. Ya ce ba kawai za su koma ƙauyukansu su zamna ba hukuma ta manta da su, a'a, duka wuraren da suka koma aka kawo musu tsaro, za a ƙara musu kuma a yi musu makarantu, a yi musu wurin ruwan sha, a gyara musu gonakinsu don su yi noma, don ya zamanto da cewa duk wanda ya koma ƙauyensu zai yi abincin shi kuma zai tallafa ya yi kasuwancin abincin da noma da yake yi ko kuma wani aiki da zai yi don a bunƙasa ƙasa. Ga wani abun mamaki. Ibrahim Traore ya ce sun yi wasu sababbin yanayin likitoci wanda yake zama a cewa an sauƙaƙa ma 'yan ƙasa duka samun lafiyansu, ba sai sun je wuri nesa ba, yana yi a cikin duka jihohi da wajejen ƙauyuka don ya zamanto 'yan gari suna da wuraren likita masu kirki, isassun magunguna da isassun likitoci. Har yayi magana ya ce akwai ƙasashe a kusa wanda suke frontier da Burkina Faso, yanzu suna so su riƙa barin ƙasansu, yanzu suna barin ƙasansu don su je Burkina a riƙa yi musu magani. Ya ce ba don wani abu ba, don cewa Burkina sun rage kuɗin magani sosai kuma suna ƙoƙari duka su riƙa kawo na'urori na zamani. Ibrahim Traore bai hito ya ma wasu ƙasashen shi na kusa gori ba, kuma za su ƙara gyara system kinsu na likita idan makwabta sun shigo su samu lafiya, su samu magunguna cikin araha tare da 'yan ƙasan shi na Burkina Faso. Wurin karatu, Ibrahim Traore abin da ya yi muhimmanci a maganan karatu shine na cewa dole ne a canza daga karatun da muka saba, surtout ma a ƙasashen mu francophone, karatu ne kawai a takaddance amma a aikacance babu shi. Ya ce Burkina Faso za su canza system kinsu gaba ɗayan shi, ya zamanto da cewa a makarantu, musamman ma kuma university, ya zamanto suna da wurare da internet isassa wanda za su riƙa research cikinsu da laboratoire da kuma a kama musu, ya zamanto cewa abin da suke koyan nan za su iya yin shi a aikatance, ba kawai su yi ta ba su samu diplom kinsu su je suna zama suna gardama, tunda shine abin da yawanci muke yi a francophone, babu aikin na kirki. Ibrahim Traore ya ce za su canza wannan abun daga theory zuwa pratique. Wurin gine-gine ya bayyana kuma zancen gine-gine ba sai mun faɗi ba, shi ma ba sai ya faɗi ba, aiki da suke a duka cikin faɗin Burkina Faso, musamman ma gina hanyoyi ko kuma gine-gine na wasu masana'o'i da suke yi, wanda su ne ya ce tabbacin za su sauƙaƙa kasuwanci, za su sauƙaƙa tsaro, kuma su kansu 'yan ƙasa zuwa nan da nan ya zamanto cewa suna zirgane su a cikin ƙasa.
Bisa hanyoyi masu kyau. Wurin ma'adani, Captain Ibrahim Traore ya bayyana cewa siyasan Burkina Faso sabuwa na ma'adani shine da hukuma take ƙoƙarin ta riƙa ƙara sayan daga hannun kamfanonuka privé su sayi duka wurare na haƙo, musamman ma zinariya, kuma wani bin tare da partenaire kinsu wanda suna zuwa ana yin mu'amala ta kirki. Ya yi magana ya ce sun yi Sopamin, kamfanin Burkina Faso wanda yake haƙowa kuma yake ma gyara zinariya, ba kawai haƙo take a kwashe ta ba, suna ma gyara ta don a yi transformant ta. Sannan kuma suka yi ofishi wanda yake contrôlant yawan zinariyansu da ake hiddawa, ba kamar lokacin siyasa ba a riƙa ba kamfanonuka na étranger suna kwasa abin da suke, hukuma bata ma sani ba. Burkina Faso, daga bakin Ibrahim Traore, ya ce sun yi ofishi wanda yake kula zinariyan kilo nawa ne ko ton nawa ne ake haƙowa, kuma me ake da su, ina suke zuwa. Ya yi maganan wurin ruwa da energy, wutar lantarki kenan. Ya ce suna matuƙar ƙoƙarin su don ya zamanto da cewa a cikin duka Burkina Faso, musamman ma a ƙauyuka, kowane ɗan gari yana samun ruwan sha isasshe, yana samun kuma wutar lantarki, don wannan shine zai tallafa don a bunƙasa arziki. Ya ce suna yin ƙoƙari kuma don su samu wutar lantarki tasu a cikin Burkina Faso ta wasu hanyoyi daban-daban don su rage dogaro da wutar lantarki da suke saya daga ƙasashen waje. Wurin noma da kiwo, Captain Ibrahim Traore ya ce yanzu daga 2025 nan da ta wuce suna iya cewa abincinsu isasshe suna da shi na Burkina Faso, kuma mun yi bayanin shi tun wajen wata guda da ya wuce na cewa Burkina Faso yanzu a noman da suke sun kai kusan 126%, kashi 120 bisa kashi 100 da suke buƙata kenan. Yanzu abinci suna yin su isassu, har ma suna iya hidawa waje. Ya yi maganan cewa suna ci gaba kuma da sayan machine machine wanda za su tallafa ma 'yan noma, sannan kuma a riƙa sayan musu taki na zamani wanda 'yan Burkina ne suka yi recherche cikin, wanda zai kama ba tare da ya cuta ma 'yan ƙasa ba. Ya ce kuma suna kira kuma suna ƙarfafa da duka secteur privé, 'yan kasuwa, ko kuma ita ma ita tana ƙoƙarinta don 'yan Burkina su zo su sa hannun jari a riƙa transformant abubuwan da suke hiddawa. Nan in an ce a riƙa transforming, ana nihin cewa duka abin da suke nomawa ba kawai a riƙa kwasa shi ana hidda shi haka ba, a'a, idan wasu alkama ne a riƙa yin abubuwa da alkama, idan wasu abubuwa ne daban a riƙa yin su na kwankwani da a riƙa sarrafa su a maida su yanda za a yi. Shine yake bunƙasa arziki, shine yake kawo ma 'yan ƙasa samun aiki, ya zamanto suna transformant produit premier kinsu, ba kawai a riƙa hidda shi haka ba. Kuma mun gani da suka yi masana'o'i, musamman ma na wurin abubuwan shakin nan, wurin kuma kajo na wurin hiddo gari, duka abubuwa wanda suke formation abubuwan su ne. Ya ce a 2026 za su yi ƙoƙari coton, tunda Burkina ƙasa ce da take da abdiga sosai, su ma za su yi kamfanonuka wanda zai zamanto cewa abdiga ba kawai haka ake hidda ta ba, a'a, za su riƙa yin abubuwa wanda za su ƙaru da abdigan nan kenan, matière wanda produit ne na ƙarshe wanda ya mahi valeur. Wurin bunƙasa arziki, économie, Ibrahim Traore ya ce yana iya tabbatar da cewa économie su na ƙasa yana tafiya daidai, wannan a sababin siyasa daban-daban da suka ɗauka wurin tono arziki ko kuma wurin yin masana'o'i a cikin ƙasa ko kuma wurin hana cin rashuwa da wasa da kuɗin ƙasa. Économie ya ce yana zuwa cikin lamun lafiya. Wurin culture, al'adu, Captain Ibrahim Traore a taƙaice ya nuna da cewa dole ne fa yanzu a dawo bisa al'adu na da, ba a je ana yin al'adu ba wanda daga waje ne aka kawo mana. A nan yayi magana ya ce al'adu karatu ne. Idan matasa ko kuma yara a makaranta an koya musu sanin ƙasarsu, sanin Burkina Faso, sanin al'adun Burkina Faso, wanda ya ce al'adun Burkina Faso shine honnêteté, faɗin gaskiya, mutum kuma intègre wanda yana hulɗa da mutane, mutum kuma wanda bai san ya cuci wasu ba, shine ya ce dole ne su koya ma duka ɗan Burkina, matashi da manya, wannan al'adu. Yana so ya ce su gina ɗan Burkina Faso wanda kullum shi zai fifita ƙasar shi Burkina Faso a bisa komi, ya zamanto kuma cewa mutum ne mai gaskiya. Idan sun yi haka, ya ce za su yaƙi duka wani ta'addanci, kuma za a kama a gina ƙasa, tunda ɗan ƙasa wanda kullum shi gaskiya ce yake bi kuma ya san cewa ƙasar shi ta fi mishi komi, dole ne ya nisanci duka wani rashuwa da wani ta'addanci da wani abu da zai ɓata mishi ƙasa. Wurin sport, Ibrahim Traore ya ce a cikin duka faɗin Burkina Faso za su riƙa buɗe wuraren yin wasanni daban-daban don a nisantar da matasa daga wasu shaye-shaye, don matasa su ƙara samun haɗin kai ta hanyoyin da za a riƙa organizing wasu abubuwa daban na sport, wanda shine zai ƙarfafa Burkina Faso. Wurin shari'a nan ne Captain Ibrahim Traore ya magana mai mahimmanci na cewa Babu ƙasan a duniya wanda za ta ci gaba idan babu shari'a a cikinta. A nan ya ce suna yin ƙoƙari duk yanda ake su gyara system kinsu na shari'a. Dukkan mutanen da suke cikin kaso za a riƙa diba dosiyansu don ka a zo a ce kawai an tara mutane a cikin kaso, wasu an zalunce su wani abu. Ya maganan ya ce za su sa yanayin shari'a na gargajiya, musamman ma wurin yaƙi da ta'addanci, musamman ma wurin kwanciyar da wata tarzoma tsakanin mutane. Ya ce 'yan ƙasar na Burkina Faso za su yi ƙoƙari duka yanda ake su hukuma ya tabbatar da cewa 'yan kason nan za su riƙa aiki, ba kawai suna zama ba, za su riƙa aiki, a koya musu sana'a, a koya musu wani abu. In ma a cikin kason ne suke yi kenan, a riƙa kai su wuraren masana'insu suna dawowa. Kuma ya ce ɗan kaso da wanda yake waje, kowa sai ya tallafa da a bunƙasa Burkina Faso. Wurin shari'a ya ƙara maimaita na cewa dole ne idan sun dawo da shari'ansu su riƙa aiki da shari'an kakannu. Ya ce ba zai taɓa yiwa ba mu riƙa aiki da justice wanda daga waje ne aka kawo mana. Kuma wannan shine halin mu mu kanmu Niger, na cewa system kinmu na justice gaba ɗayan shi an yi shi ne tare da tunanin Turawa. Amma kuma ya ce wannan abu ne ba zai taɓa yiwa ba ka kawo justice daga waje ka sa kuma ta yi maka amfani. Kenan suna ne ce suna ƙoƙarin canza duka system kinsu na justice don ya tafi da al'adunsu da yanayin tafiyansu ta Burkina Faso. Wurin bunƙasa arziki ya ƙara maimaitawa, ya ce ci gaba daga ƙauyuka yake farawa. Idan sun kama ma 'yan ƙauye sun ci gaba, sun yi développer, shine zai tallafa don garuruwa su ci gaba. Kuma suna wani abubuwan kamar yadda ya ce cikin hanyoyi, cikin lantarki, cikin samun wutan ruwa, ƙara kawo musu tsaro, amma da har ma samun internet isassa wanda za su yi digitalizing duka harkokinsu na ƙasa. Wurin diplomasi ya jinjina ma diplomasin su da suke ƙoƙari, ya ce har ma a 2026 akwai canji da yawa za su yi na tafiyansu na diplomasi. Ibrahim Traore ya ce Burkina Faso ƙasa ce wanda tana maraba da kowa, amma ba za su taɓa bari ba, ya ce, wata ƙasa duk ƙarfinsu su zo su ce musu su yi tilas abin da suke so. Burkina Faso ya ce za ta ci gaba da kare mutuncinta da kare wurinta a cikin duka duniya, ba za ta yarda da wata barazana daga wasu ƙasashe ba. Maganan AES, ya ce shekara 2026 shekara ce da aka ba su shugabantakan AES. Ya kira duka 'yan Burkina na cewa su zo a sa hannu cikin hannu don su nuna ma 'yan AES na cewa Burkina za ta jagoranci wannan tafiya na shekara guda, kuma su kawo bunƙasa arziki da ci gaba da ƙarin haɗin kai tsakanin ƙasashen AES. A ƙarshe ya ƙara gode ma dukkan mutane, 'yan jarida ko kuma 'yan social media wanda suke duka bakin ƙoƙarinsu don su riƙa mai da martani, musamman ma wurin harkan ba da labari. Ya ce a cikin yaƙi communication yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa yake kiran wanda suke gwagwarmaya a bisa amma ba da communication, ko journalist ko 'yan gwagwarmayan su, su ci gaba da yi, kuma ya gode musu. Ya ƙara kiran 'yan Burkina Faso duka da su ƙara haɗin kai, da su ƙara doubler effort su, su ƙara amma ɗar mai ceinture su don tafiyar nan ta ƙara kyau. Ya alƙawarin na cewa duka wannan ta'addancin da ake kawo musu a Burkina Faso, insha Allah zai zamanto tarihi ne, za su huce shi. Risala ce da Captain Ibrahim Traore ya mai matuƙar muhimmanci, babu wasu kwanance-kwanance, aikin shi ne da ya yi zalla ya hito ya faɗi. 'Yan Burkina Faso suna ta alfahari da shugabansu, mu kanmu 'yan AES muna alfahari da aikin da Ibrahim Traore yake, da fatan duka gaba ɗaya ƙasashen nan namu na AES za a ci gaba da aikin kirki, musamman ma wurin shari'a da adalci, tun da gaba ɗaya maganar Ibrahim Traore, in kun lura, gyaran nan duka da ake, in an fassara shi da kalma ɗaya, ita ce adalci. A yi ma 'yan ƙasa gyara, a sauwaƙa musu samun ruwa, wutar lantarki da hanyoyi da karatu. Lokacin nan kowa da kowa idan ya ji an mashi adalci, za a kama a ci gaba. Ƙarshen kenan abun da suka yi muhimmanci a bayanin Captain Ibrahim Traore. Sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarun ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.